Ga yadda za ka ce ina da muhimmin abin da zan so ka sani, ko kuma ina da muhimmin abin da zan so ku sani. Idan kana so ka koya faɗan wannan sentence da Turanci, sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe, kuma ka liking, ka following, sai kuma ka sharing mana wannan bidiyo. Bayan haka za mu koya yadda za ka ce kamar ka zo kana so ka siyi wani abu ne, sai ka ce kai, gaskiya ina da buƙatan fayyacewa, ina da buƙatan ƙarin bayani akan wannan. Kamar da ka sayi waya ne, sai ka ce wannan wata irin waya ne? Sai a ce maka ai iri kaza kenan. Sai ka ce kai, ka ɗan ƙara min bayani mana ko zan samu ra'ayin saya. Idan kana so ka iya faɗan hakan da Turanci, to ka tsaya kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Kawai abin da za ka yi, ka liking wannan bidiyon, ka taya mu sharing, muka following wannan page. Na farko, idan kana so ka ce ina da muhimmin abin da nake so na sa ka sani, sai ka ce I have an important point to share with you. I have an important point to share with you. Ma'ana ina da muhimmin abin da nake so da ka sani. Da ka sani kai ɗaya, ko kuma da kun sani, kana so ka faɗa ma waɗansu ina da abin da nake so ku sani. I have an important point to share with you. Ina da muhimmin abin da zan so kuma ku sani. I will like clarification on this. I will like clarification on this. Ina da buƙatan ƙarin haske, ko kuma ina da buƙatan ƙarin bayani akan wannan abun. Ok, kana so ka sayar da mota ne, to me matsalolinta? Ina da buƙatan haske, kaɗan mun bayani, to me da menene matsalanta? Ka gane ko? Ko kuma za ka saya a fili ne, ko ma ko me za ka saya, kuma ka ga kamar kana so. To idan abin da kake so ne za ka saya, to ai kana da buƙatar a maka bayani. Don haka sai ka ce I would like clarification on this. Ina son fayyacewa, ina son ƙarin haske akan abin nan. A ɗan mun bayani mana, in abin ya kama zuciya na sai na saya. Sai na ƙarshe, kar dai ku manta ku like wannan bidiyon. I recommend we attempt this once more. I recommend we attempt this once more. Zan ba da shawara, ko kuma ina ba da shawara mu sake gwada wannan kuma. Mu sake gwada, kamar kun gwada wani abu ne sai kuka faɗi. Misali, kun so ku yi wani kasuwanci ne, kawai sai kasuwancin ta rufta da ku. Amma kai kana ganin gaskiya akwai haske a cikin kasuwancin. Wancan faɗuwa da asara da kuka yi, wannan iko ne na Allah, kuma harka ne na kasuwanci, ana iya faɗi, ana iya samun riba. Sai kana so ka faɗa ma abokan harkanka, gaskiya ina ga mu ƙara gwada abin nan, akwai haske. Ni dai mu sake gwada mu gani. Mu dai gani. Da Turanci kana so ka faɗa ka, sai ka ce I recommend we attempt this once more. I recommend we attempt this once more. Zauren Mu Koyi Turanci, ni ne kuma dan Waliyu Ribon wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Ina mana barka da wannan lokacin, sai mu sake haɗuwa karatu na gaba.